Bayan shafe fiye da watanni 3 ana fafata wannan yaƙi, Washington da Tehran sun bayyana cewa sun lalubo hanyar wanzar da zaman lafiya. Wannan sanarwa ta sami karɓuwa a kasuwannin duniya, inda ta jawo faɗuwar farashin ɗanyen mai, sannan ta farfaɗo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari. An sanar da gudanar da taron sanya hannu a hukumance a ƙasar Switzerland a ranar Juma'a mai zuwa. Amma fa wannan yarjejeniya da ta kawo ƙarshen wannan yaƙi ta bar wasu tambayoyi masu yawan gaske ba tare da amsoshi ba. Wanda tambaya ta farko ita ce, wacce hukuma ce za ta yi jiran shirin nukiliyar Iran? Tambaya kuma ta biyu, me zai faru da kuɗaɗen Iran na biliyoyin daloli da aka daskarar a bankunan waje? Shin za a buɗe mashigin ruwan Hormuz yadda aka yi alkawari tun farko? Sannan wacce makoma ce ke jiran dakarun sojojin Amurka a yankin tekun Fasha? Masu sauraro, na farko dai shine batun mashigin ruwan Hormuz. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Amurka za ta janye katangar da dakarun ruwanta suka yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran. Ita kuma Iran za ta kawo ƙarshen dukkan wani takunkumi da ta sanya wa zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin. Wanda masu sauraro, wannan mashigin ruwa shine ke ɗauke da kashi 1/5 na ɗokacin man da duniya ke amfani da shi. Kuma yadda aka gurgunta al'amura a wurin a lokacin wannan yaƙi saboda nakiyoyin ruwa da Iran ta dasa a wurin ya sanya farashin makamashi ya yi tashin gwauron zabi a faɗin duniya baki ɗaya. Wanda a cikin sanarwar shugaban Amurka Donald Trump ya ce, "Yarjejeniya da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kammala, ina taya kowa murna, da wannan nake ba da cikakken ikon buɗe mashigin ruwan Hormuz ba tare da biyan kuɗin fita ba. Sannan a lokaci guda ina bayar da umarnin janye katangar da dakarun ruwan Amurka suka yi wa Iran nan take. Ku kuma jiragen ruwan duniya, ku tada injinan ku, ku kwararo da man fetur duniya." Wanda a yanzu masu sauraro, abin da duniya ke jiran gani shine idan har waɗannan jiragen dakon mai suka fara zirga-zirga kamar yadda suka saba a baya, to wannan za ta zama babbar alama ta farko da ke nuna cewa yarjejeniyar tana aiki. Idan ku ba haka ba, to babu shakka shakku zai dawo kan wannan yarjejeniya. Na biyu kuma shine batun shirin nukiliyar Iran. Duk da irin manyan kanun labarai da ake gani a faɗin duniya, sai dai da alama wannan yarjejeniya ba ta warware takaddamar nukiliyar Iran ba. Maimakon haka, ta jinkirta ta ne kawai zuwa wani lokaci na daban. Rahotanni sun nuna cewa takardar yarjejeniyar ta ware wa'adin kwanaki 60 domin gudanar da tattaunawa ta ƙwararru, inda kowanne ɓangare zai fuskanci amsa tambayoyi masu matuƙar wahalar gaske, kamar me zai faru da tataccen sinadarin uranium na Iran, wata makoma ce a yanzu ga rukunin ayyukanta na nukiliya, kuma wanne irin ƙarfin nukiliya za a baiwa birnin Tehran ya ci gaba da riƙewa. Wanda masu sauraro, a wajen Donald Trump wannan shine ainihin babban kudurinsa, wato daƙile burin Iran na ƙera makaman nukiliya. Amma ita kuma Iran tana kallon wannan shiri nata a matsayin babbar kadara ta tsaro, sannan kuma alamar 'yancin cin gashin kanta ne. Wannan ne yasa masana da dama ke ganin cewa batun nukiliyar shine abin da ya fi komai sarƙaƙiya a lokacin wannan tafiya. Batu na uku kuma shine batu na kuɗi, wanda magana ce ta biliyoyin daloli. Kafafen yada labaran gwamnatin Iran na cewa yarjejeniyar za ta ceto biliyoyin daloli na kuɗaɗen ƙasar da aka daskarar, wanda wasu alƙaluman ke nuna cewa kuɗaɗen sun kai dala biliyan 24. Sannan rahotanni sun nuna cewa Iran tana son samun tallafin gine-ginen da aka lalata wa 'yan ƙasarta da ya kai kusan dalar Amurka biliyan 300 daga wajen Amurka da kuma ƙawayenta. Sannan a wajen Tehran, wannan batun kuɗin ba wai abu ba ne da za a sa shi a gefe ko kuma a yi watsi da shi. Wataƙila ma yana ɗaya daga cikin sassa mafi muhimmanci na ɗaukacin wannan yarjejeniya. To amma sai dai a nan fa an samu wani babban saɓani wanda kuma a yanzu ya fito fili. Iran ta ce wajibi ne a fara sakin kuɗaɗenta da aka daskarar tukunna kafin a shiga tattaunawa ta gaske kan batun nukiliya. Sai dai amma jami'an Amurka sun ja burki akan wannan sharaɗin, inda suka nuna cewa tuni ƙasashe biyun, wato Washington da Tehran, sun fara yin fassarori mabambanta kan ainihin abin da yarjejeniyar ta kunsa. Kuma wannan shi ya kawo mu ga tambaya ta huɗu. Shin menene ainihin abin da Iran take so da gaske a cikin wannan yarjejeniyar? Idan har babban burin Trump shine takaita ƙarfin nukiliyar Iran, to ita kuma Iran burinta na tsawon lokaci ya bambanta nesa ba kusa ba da wannan buri na Trump. Wato tana son a rage matsin lambar da dakarun sojojin Amurka ke yi a yankin ƙasashen Larabawa, wato Gulf. Shekaru da dama, masu sauraro, Tehran tana nuna adawarta da yadda sojojin Amurka suka bazu a lokacin yankin, tun daga jibge dakarun ruwa da sansanonin jiragen sama har zuwa ƙawancen da take yi da wasu ƙasashen a yankin.
Jami'an Iran sun sha nanata cewa tsaron yankinsu dole ne ya kasance a ƙarƙashin ikon ƙasashen da ke yankin da kansu, ba wai wata ƙasa daga waje ba. Kuma da wannan ne, masu sauraro, za ku fahimci cewa a yanzu yayin da ɓangarorin ke faɗin cewa sun yi nasara, gaskiyar magana ita ce matsaloli mafi sarƙaƙiya ba a warware su ba tukunna, kawai ɗage su aka yi. Masana na cewa ba makawa dole ne a tattauna batun mashigin ruwan Hormuz, dole ne kuma a tattauna batun nukiliyar Iran, sannan wajibi ne a warware batun kadarorin da aka daskarar na Iran, kuma dole ne a nemo hanyar sasanta bambancin ra'ayi da ake da shi akan sha'anin tsaron da ke yankin. A gefe guda kuma akwai wata ƙasa wanda sam ba ta son wannan tattaunawar, wato Isra'ila, wanda ita ce ta gwabza yaƙi kafa da kafa tare da Amurka a tsawon wannan lokacin, kuma har yanzu bata bayyana cikakken matsayinta a fili ga jama'a ba game da wannan yarjejeniya. Sannan idan muka yi la'akari da cewa makomar shirin nukiliyar Iran yana nan yadda yake ba a karkare shi ba, to fa za mu fahimci cewa lallai matakin da birnin Tel Aviv zai ɗauka a gaba zai iya zama mai matuƙar muhimmanci, kusan daidai da yarjejeniyar kanta. A gefe guda kuma farashin ɗanyen mai ya faɗi warwas, inda a yau aka wayi gari ana sai da gangar mai ta Brent a kan dala 84, wanda wannan shine mafi kaskancin farashi da aka sayar da man tun bayan fara wannan rikicin. Kwanakin baya lokacin da ake tsakar rikicin an sayar da gangar man fetur guda ɗaya har dala 100 a wasu kasuwanni daban-daban, wanda asalin farashin kafin yaƙin dala 66 ne. Masana na cewa a yanzu faduwar wannan farashin mai zai samar da sauƙi a bankunan duniya baki ɗaya, musamman waɗanda suka damu da hasashen hauhawar farashin kaya. Sai dai duk da waɗannan kyawawan fata da ake yi, masana tattalin arzikin na ganin cewa tasirin da rikicin ya yi wa tattalin arzikin zai jima bai wuce ba. Har yanzu dole mutane su yi tsammanin katsewar jigilar kaya, jinkirin samar da kayayyaki da lalacewar kayayyakin more rayuwa na makamashi a faɗin tekun Fasha. Sannan ƙasashen da za su fi shiga cikin wannan rikicin su ne ƙasashen Larabawa da ke yankin yammacin Asiya, domin an lalata wurare da dama na samar da mai da iskar gas a ƙasashe kamar Qatar, Saudiya, Kuwait da kuma Bahrain. Haka zalika an ga alamun rashin jituwa a cikin gidan ƙasar Iran. Awanni kaɗan kafin sanarwar, Tehran ta yi gargaɗin cewa rarrabuwar kawuna a cikin gida na iya tauye karsashinta a teburan tattaunawa. Shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi kira da a haɗa kai, sannan ya tir da waɗanda ke yi wa jami'an da suka tattauna da Amurka laƙabi da maciya amana. Halin yanzu dai kallo ya koma kan wannan yarjejeniyar. An fara gudanar da harkar diflomasiyya, amma ana ganin asalin zunzurutun aiki mai wahalar gasken yana nan a gaba, domin sanya hannu a wannan yarjejeniya wani abu ne daban, sannan aiki da ita ma wani abu ne mai zaman kansa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.